يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na mai albarka mai takin ibada da hukunci, a inda muke bayani game da abin da ya shafi hukunce-hukuncen azumi, musamman azumin watan Ramadana. Mun koro bayanai har muka kai gabar da ya kamata mu fara tattaunawa game da abubuwan da suke karya azumi, wanda idan mutum ɗaya daga cikin abubuwan da za mu ambata suka gitta, to azumin shi ya karye, sai lokaci ya mana halin nashi. Muka yi alkawarin idan Allah Maɗaukakin sarki ya sa fil umri baqiyya, bi ma'ana akwai sauran rayuwa, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Cikin ni'imar Allah da yaddarsa ya ƙara ba mu aron rayuwar, mun zo mu ci gaba da ainihin waɗannan ayyuka na alkhairi. Fatanmu da addu'armu shine waɗannan ɗan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon muna gabatarwa, muna roƙon Allah ya sa mashi albarka, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka a gidan talabijin ɗin nan, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya zama sanadiyar tsiranmu gobe kiyama, ranar tashi alkiyama, yau ma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahi bi qalbin salim. Yan uwa, azumin watan Ramadana yana da abubuwan da suke gyara shi kamar yadda yake da abubuwan da suke bata shi. Bari mu fara abubuwan da suke bata shi domin su suka fi hatsari. Malaman musulunci, Allah maɗaukin sarki ya musu rahama kuma ya saka musu da alkhairi, sun yi ƙoƙari wajen tattaro abubuwan da suke karya azumi kusan abubuwa guda takwas, kuma kowanne da dalili, ko dai a cikin Alƙur'ani ko kuma cikin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abubuwan da suke karya azumin nan ba kuma mujarradin da sun faru ba ne azumin mutum zai karye, sai idan an samu wasu sharuɗa guda uku to sai ya zama azumin ya karye. Ko da abubuwan da suke karya azumin sun gitta, amma idan aka samu halal, matsala a cikin waɗannan sharuɗan, za mu ce azumin bai karye ba. Za ka fahimci wannan bayanin nawa idan Allah maɗaukin sarki ya sa ka bi ni har aka gama shirin nan, in Allah yadda za ka ji abin da nake nufi da wannan shimfiɗa da nai. Abin da al'ummar musulmi mafi yawanci muka sani shine abubuwan da suke karya azumi abubuwa ne guda uku: ci da sha da kusanta iyali. Tabbas waɗannan su ne ƙashin bayan abubuwan da suke karya azumi, amma ba su kaɗai ba. Malamai suka ce ci yana karya azumi, sha yana karya azumi, jima'i wato kusantar iyali da kwanciyar aure yana karya azumi. Suka yi ƙari da fitan mani. Idan mani ya fita a jikin ɗan adam da sha'awa, azumin shi ya karye. Hakanan idan mutum ya samu wani abu wanda ba ci ba ne ba sha ba ne, amma kuma yana matsayin ci da sha, shi ma yana karya azumi. Me muke nufi? Za mu yi bayani insha Allah. Abu na gaba akwai amai, amma ya zama mutum ya yi aman nan da gangan, shi ma yana karya azumi. Abu na shida shine mutum ya ainihin ko kuma mace jinin al'ada ya fita a jikinta ko kuma jinin haihuwa ya fita a jikinta, to wannan azumi ya kare. Waɗannan su ne abubuwa guda takwas waɗanda suke ainihin karya azumi. Mun yi bayani akan ci da sha da jima'i yana karya azumi, wannan kuma ƙarara ne. Allah maɗaukakin sarki yana faɗa cikin Suratul Baqara aya ta 187. Allah yana cewa fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl.
Allah maɗaukin sarki bayan ya yi magana akan alladhina amanu kutiba alaikumus siyam da sauransu, sai Allah maɗaukin sarki yake bayyana abubuwan da suke karya azumi. Ya ce idan aka ɗauki azumi daga ketowar alfijir har zuwa rana ta faɗi, to azumi ya ƙare. Idan rana ta faɗi, sai Allah ya ce fal'ana bashiruhunna. Yanzu kan tun da rana ta faɗi, an ci abinci, an yi magariba, an yi isha'i, to Allah ya ba ku dama ku yi mubashara, ku zauna, ku runguma, ku kwanta, ku kusanci iyalinku. Wabtagu ma kataballahu lakum, ku bibiyi, ku nemi abin da Allah ya ainihin rubuta muku ku samu na haihuwa ko kuma na jin daɗin kwanciyar aure. Da haka idan rana ta faɗi, ya halasta mutum ya kusanci iyalin shi. Wakulu, Allah ya ce ku ci duk abin da kuke so ku ci, matukan na halal ne. Washrabu, ku sha duk abin da kuke so ku sha, matukan halal ne. Hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyadu min al-khayt al-aswad min al-fajr, har sai farin zare ya bayyana gare ku daga bakin zare na alfijiri. Bi ma'ana da alfijiri ya keto, shikenan sai a tsaida cin abinci, a ɗauki azumi. Thumma atimmu siyama ila al-layl, sa'an nan kuma in aka fara azumi daga keto alfijiri, kar a tsayar da shi har sai rana ta faɗi, wato dare ya shiga kenan, shikenan mutum ya gama azumi. Wannan aya wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda za mu zo nan gaba kaɗan, wata rana lokacin da ayan nan ta sauka, dare yayi ya kwanta, madadin da ya kwanta sai ya samu zare guda biyu, da fari da baki, sai ya sa ƙarƙashin fulo. Yana cin abinci sai ya ɗan leƙa, wai sai ya ga ainihin baƙin zare ya ɓace, farin zare. Ya ta cin abinci har garin Allah ya waye. Ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah ya ce ayya, ai ba abin da ake nufi ba kenan, kayi kuskure. Abin da ake nufi da baƙin zare shine duhun dare. Me ake nufi da farin zare shine ainihin keto alfijir, wanda yake nuna maka dauri, matsayi da muhimmancin sunna wajen fahimtar addini da kuma fassara Alkur'ani. Allah maɗaukin sarki ya dadatta mu. A gurguje abin da muke so mu fitar a wannan aya shine ci da sha da jima'i yana karya azumi. Dama abubuwa guda takwas muka faɗa, to yanzu mun ji dalilin guda ukun farko. Aya Qur'ani ƙara ta faɗa. Abu na gaba cikin abubuwan da suke karya azumi, akwai abin da ba ci ba ne, ba sha ba ne, ba jima'i ba ne, amma ya yi kusa da jima'i. Shine mene? Fitar maniyi da gangan. Kamar me? Kamar mutumin da zai yi inzali, ya dinga wasa da al'aurashi har maniyi ya fita, to azumin shi ya kare. Da mutumin da zai kalli wani fim ko wani makta, wani abin kallo na fasikanci, na kusanta da ke tsakanin namiji da mace, har mani ya fita a jikin shi, shi ma azumin shi ya kare. Wannan namiji ne ko mace? Me dalili? Hadisi ya tabbata cikin hadisul qudusi. Allah madaukin sarki da yake yaban masu azumi yake cewa mai azumi zai bar cin shi da shan shi wa shahwatuhu min ajli, zai bar abinci, ya bar abin sha, ya bar sha'awarsa domin ni. Ƙarƙashin wannan hadithul qudusi sai malaman musulunci suka zaƙulo cewa ashe yadda mai azumi zai bar ci ya bar sha, to haka nan zai bar duk abin da zai tayar mishi da sha'awa. Duk da dai wannan gaba ba ittifaki ba ne na malamai, akwai malaman da suke ganin yin inzali a watan Ramadana, mutum ya wasa da al'aurar shi ko mace ta wasa da al'aurarta har mani ya fita a jiki, wannan abin saɓan Allah ne, amma bai karya azumi. Saɓan Allah ne, bai karya azumi. Amma wasu malaman suka ce a'a, ai tunda Allah ya ce zai bar ci, ya bar sha, ya bar sha'awa domin Allah, to ya nuna duk wanda ya ci azumin shi ya kare, wanda ya sha azumin shi ya kare, wanda ya yi sha'awa ko kuma ya tada sha'awar shi ko ya zub da maniyinsa saboda sha'awa, shi ma azumin shi ya kare. Bayan wannan sai abu na ainihin biyar, domin na farko shine ci, na biyu sha, na uku jima'i, na huɗu Ainihin fitar maniyi. Daidai wajen jima'i, shi ma da mutum zai yi jima'i da matar shi, maniyi ya fita ko bai fita ba, azumi ya kare. Da mutum zai fitar da maniyi amma da sha'awa, azumi ya kare. Domin akwai maniyin da yake fita babu sha'awa, kamar mutumin da yake saman dutse ya faɗo, ko yana kan itace ya faɗo, ko kuma ya firgice yana cikin mota ya ji an yi hatsari, wani fitsari zai yi, wani kuma maniyi ne zai fita mishi. To wannan ai ya fita ne ba tare da sha'awa ba, azumi ainihin bai kare ba. To sai abu na gaba, abin da mutum zai ci ko kuma ya sha, ko kuma wani abu da yake matsayin ci da sha kuma ba abinci ba, shi ma yana kare azumi. Kamar mene? Kamar ƙarin ruwa. So da yawa mutum bai da lafiya akan mishi allura. To allura ta kaskashi biyu: akwai allura ta ƙarin ruwa, akwai allura wadda ba ta ƙarin ruwa ba. Kamar yadda akwai ƙarin ruwa kamar yadda muka sani. To idan mutum aka yi mai ƙarin ruwa a asibiti, to azumin shi ya kare, domin shi ƙarin ruwa yana matsayin abinci ne. Hakanan allura, akwai allurar da ita ma in aka yi maka to tana matsayin abinci, to ita ma wannan ta karya azumi. Saɓanin allurar za a yi maka analgin ko kuma ta allura ta zazzaɓi wanda ita ba ta ƙara maka ƙoshi, to wannan ba ta karya azumi. Don haka a nan shine za ku fahimci bayanin da muka yi a darasinmu da ya gabata na cewa al'ummar musulmi muna da buƙata mu samu likitoci, sojoji, 'yan sanda, direbobi, direban jirgin sama, malamai, ko ina ana neman wakili. Yanzu wannan fatawar ba kowane malami ba ne zai ce maka wannan allurar tana karya azumi, wannan ba ta karyawa. Shi malami mai wa'azi sai dai ya siffanta, amma wane ne zai gaya maka wannan allurar tana karya azumi? Sai likita ko kuma nurse wanda ya shafi harkar lafiya. To kun ga idan aka yi rashin sa'a ya zama ba mu da musulmai a wannan aiki, shikenan sai ka je ka samu kafiri wanda bai san addini ba, ko kuma yana so ya cutar da kai, sai ya ce maka wannan ai ba ta abinci ba ne, dan ya san in ka ci za ta karya maka azumi. Da haka allurar da idan aka yi maka tana matsayin abinci ne, to ita wannan tana karya azumi. Amma allurar da ba ta karya azumi ita ce allurar da ba matsayin abinci take ba. Kuma waɗannan allurori, malam limamin juma'a, limamin idi, limamin masallacin unguwa, malamin islamiyya mai tafsiri bai iya bayyana maka wannan. Babu mai baka wannan fatawar sai ma'aikacin lafiya. A nan ne nake so in jawo hankalin yan uwana musamman matasa da mu yi karatukan zamani, karatukan boko, don mu wawwatsu, wannan ya kama wannan, wannan ya kama wancan. Allah ta'ala yana cewa wa ma kana almu'minuna liyanfiru kafa. Bai kamata a ce mu'mine kowa ya fita ya tafi jihadi ba. Dole wasu tafi jihadi, wasu kuma tsaya su koyi karatu. Dole wasu zama 'yan sanda, wasu zama yellow fifa, wasu zama ainihin wato direbobi, wasu zama malaman islamiyya, wasu zama malaman jami'o'i, wasu zama likitoci, wasu zama nurse nurse. Haka al'umman musulunci take. Musulunci wayayyen addini ne. Magabata annabi da sahabbai haka suka yi karatu, tabi'ai da atba'u tabi'ina haka suka yi. Wannan yana nan, wannan yana can, wannan ya kasuwanci, haka dai, haka dai, haka dai. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu, kuma Allah madaukakin sarki ya fahimtar da mu addini. Da haka duk allurar da take matsayin abinci tana kare azumi, kamar yadda muka yi ishara nan a baya kaɗan. Allah ta'ala ka datar da mu. Abu na gaba cikin abubuwan da suke karya azumi shine abu na shida, shine yin amai da gangan. Duk mutumin da yake azumi ya sa hannu a baki ya yi amai, ko kuma ya je ya ji ƙanshi ko wari ko wani abu da ya san a ɗabi'ar shi yana sa ya amai. Alal misali, akwai mutanen da sun ji warin fetur sukan yi amai. To kai ka san ka ji warin fetur za ka yi amai kuma kana azumi, shike sai ka je gidan mai ka zuƙi warin fetur, ko kuma ka ɗauki galan ka shinshina, ko ka sa hannunka a baki, amai ya fito maka da gangan, to shikenan azuminka ya kare. Wannan hadisi ne ingantacce wanda ainihin Imamu Ahmad ya ruwaito daga ainihin Annabi sallallahu alaihi wa sallam da isnadi ingantacce. Manzo Allah yana cewa man istaqa'a amdan falyaqdi. Duk mutumin da ya kirkiro amai da gangan sai ya sake azumi. Duk mutumin da ya kirkiro amai da gangan yana azumi sai ya sake azumi. Wa man zara'ahu alqai' fala qada alayhi. Duk wanda kuma azumi yana azumi sai ainihin amai ya rinjaye shi, Bai yi niyya ba, bai da lafiya, ko kuma mutanen da fetur yake ainihin sa su amai, kawai yana cikin tafiya sai wani ya buɗe galan ɗin fetur sai ya ji wari, sai amai ya zo mishi, to wannan azumin shi bai yi ba, bai kare ba, ba zai rama ba. Kamar mutumin da yake tafiya, wani kuma da ya ga amai sai ya amai, shi ba shi ya aman ba, amma wani da ya ga wani ya amai sai ya amai, to shi ma wannan bai da ainihin laifi, azumin shi bai ainihin kare ba. Muna roƙo Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Abu na gaba cikin abubuwan da suke karya azumi akwai fitan jinin haila ko kuma jinin haihuwa. Mace ce take azumi 12 rana kawai sai al'ada ya zo mata, azumin ta ya karye. Ko kuma tana azumi kenan ga tsohon ciki kuma ta daure ta yi azumi, sai kuma haihuwa ta zo, shi ma azumi ya karye. Saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa alaysa idza hadatil mar'atu lam tusalli wa lam tasum, ashe yanda al'amarin yake idan mace tana haila ai ba ta azumi kuma ba ta ainihin yin sallah. Malin ya ce wa qad ajma'a ahlul ilmi ala anna as-sawma la yasihhu min al-ha'idi wa mithluha an-nufasa'u. Malaman musulunci sun yi ijma'i akan cewa baya halasta ga mace wacce take jinin haila ko kuma take jinin haihuwa ta ainihin yi azumi. Wannan ijma'i ne na malamai. Da haka duk wanda ya ce mace mai haila ta yi azumi zindiki ne. Duk wanda ya ce mace mai jinin haihuwa ta yi azumi zindiki ne, wannan batacce ne kuma yana so ya batar da al'ummar musulmi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Yan uwa musulmi, waɗannan abubuwa guda takwas da muka ambata suna daga cikin abubuwan da suke karya azumi. Ci da sha da jima'i, fitan maniyi da gangan yana karya ainihin azumi, yin amai da gangan yana ainihin karya azumi, fitan jinin haila, fitan jinin haihuwa yana ainihin karya azumi, yin allura ko kuma ƙarin ruwa yana karya azumi, domin shi ma yana matsayin abinci ne. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. To shikenan mutum yana azumi, ga waɗannan abubuwa da muka ambata guda ainihin takwas sun faru, kuma zai iya yiwuwa su faru kuma azumin bai kare ba. Zai yi mutum yana azumi da Ramadana ya ci abinci kuma azumin shi bai kare ba. Zai yi mutum yana azumi da Ramadana ya yi jima'i kuma azumin shi bai kare ba. Zai yi mutum yana azumi da Ramadana ya sha ruwa kuma azumin shi bai kare ba. A'a, to kaman yaya? Kamar akwai tukka da warwara? Babu tukka da warwara. Kowane abu a musulunci yana da tsari kuma yana da yadda aka ɗaura shi. Yaya za a yi mutum ya ci ya sha ya yi jima'i kuma azumin shi bai kare ba? To za mu fahimci wannan ne idan muka ɗan je hutun rabin lokaci muka dawo. To in Allah da za mu yi bayanin yadda za a yi hakan ta faru kuma azumin mutum bai kare ba. Da fatan yan uwa kar a yi nisa da akwatin talabijin, za mu ɗan je mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan a kasance tare da mu.